Yana daga cikin aikin da ya fi burge Iblis shine mutuwar aure. Yana daga cikin aikin da shaidanu suke yi wadda ya fi girma a wajen shaidan shine kashe aure, saboda ya san bala'in da kashe aure yake da shi. Ɗaya daga cikin malamai suka ce duk lokacin da kaga aure ya mutu, galibi mutane ne suke ganin mata da miji ne suka rabu, amma a hakika family biyu ne suka rabu. Wannan sake matar da ya yi ya raba tsakanin sama da mutum 100, domin ya raba wancan gidan ne da wancan gidan. Matarka da kake aure, kaninka in bayi da lafiya sai ka samu wanta ma ya zo ya gaishe shi. Daga ran da ka sake ta, ba wadda za ka sake gani daga gidansu ya zo wannan zumunci. Haka duk lokacin da ka fusata ka tunzura, ka tsaya tukunna ka yi lissafi. Wataƙil lokacin da kake cikin fushin akwai abubuwan da ba za su faɗo maka ba, sai ka samu a cikin yayunta akwai wani mai mutunci, mutumin ka ne, wadda a yanzu lokacin da kake cikin fushin ba zai faɗo maka ba. Lokacin da kake cikin fushin akwai abin da ba za ka iya tunowa ba sai bayan ka yi shiga. Sai ka ga a cikin familin akwai wadda sanadiyar auren kuka kullu da shi ya zan zumunci na yan uwantaka da addini, wadda bayan ka sake musu yar shi ba za ka so ma ku haɗu da shi ba. Raba gida biyu ne, dangantakan family biyu ake rabawa. Ba kes ne tsakaninka da matarka ba, rigima ne tsakanin gidaje biyu, da familinku da familinsu. Duk damuwan da ya tashi a familinku, familinsu suna zuwa. In damuwa ya tashi a familinku, familinsu suna zuwa. Shi kuma Iblis ya san illar fasakan mutane, ya san illar fasakan mutanen. Shi ba yana kallon ka da kai da matarka ba ne, ya san barakar da zai samar a cikin al'umma. Ya san barakar da zai samar a cikin al'ummar. Jama'a, muna fahimta? Saboda ka idan ya haddasa kisan aure, to sai ya ƙara mishi matsayi a fadarsa, saboda ya san barna da illa da ya yi. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yayi Allah wadarai da annamimi? Yace kuma annamimancinsa tun a kabari za a fara mishi azaba. Annamimi shine mai ɗaukan maganan sharri daga wani waje ya kai wani waje. Haka yadda kake ganin gamunan a zaune, ga Malam Usman, ga Malam Mahmud. Idan wani abu ya tashi, waɗannan hatta iyalansa za su je su yi zumunci a wajen iyalan wannan. In daga ran da ka ɗauki wata mummunar magana ka gaya ma wannan, wannan ya faɗa, in ka raba tsakaninsu ba ka haɗa su rigima ba ne, ka raba hatta 'ya'yansu, har 'ya'yansu ka yanke zumunci tsakaninsu. Annamimi bai yi ba, annamimi bai yi ba. Har 'ya'yansu daga ran da aka ce ba su magana, Allah ya sauwaƙe, daga ran da aka ce sun samu saɓani, saɓanin ba su biyu suka yi ba, har 'ya'yansu sun rabu, har 'ya'yansu sun rabu akan wata ƙaramar magana. Sai ka je ka haddasa fitina a tsakanin mutane. Shi yasa kar ka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda da wadda zai dinga zuwa yana gaya maka irin waɗannan maganganu. Wai wane ya zage ka, ya soke ka, yayi kaza. Ko ba a gaya ma ba, dama ka san ana zagin ka. Ka sani, ka sani ana zagin ka, ana zagin ka, ana kushe ka, ana kushe ka. To ka ɗauka baka da lokacin kuma a zo a gaya maka. Yanzu kai ka ɗauka ba a zagin ka, kai ka ɗauka ba a kushe ka. Kar ka yadda ka buɗe ƙofa. Kana zaune lafiya sai wani ya zo ya ce to ai wani ya ce kaza. Daga inda ya gaya maka ya ɗaga maka hankali. Yanzu wanda ya zage ka ne ya cuce ka, ko wannan munafikin da ya zo ya gaya maka? Haka ne. Ko malaman addini da yawa akwai wadda suka buɗe wannan kofan a dinga zuwa ana kawo musu labarbaru. Yanzu muka gama karanta annabawa yadda aka dinga daga da su. Ya za a yi ka karanta suka yi da'awa ba a zage ka ba? Zai yiwu ne? Ba zai yiwu ba.
Kullun ya amadu ala shakilatihi. Masu zagi su je su yi zagi, kai kuma ka ci gaba da karanta zuwa da da'awa. Kar ka buɗe ƙofa wani zai ce maka wai wai an zage ka. Za ka yi ta wahalar da kanka, za ka yi ta shiga kunci, za ka yi ta shiga damuwa. Wannan kashe auren da zai yi, shi ya sani wannan ƙofa ce mai sauƙi ya samu dama na ɓata tarbiyyan 'ya'yanku. Ba ya jinjina ma wanda ya kashe aure ba? To bayan fasa family biyu da ya yi, ya katse zumunci tsakaninsu, sannan kuma ya samu dama mai sauƙi na lalata tarbiyyan 'ya'yanku ku da ya raba ku. Inda uwarsu ai akwai abin da za ta iya yi. Saboda haka kashe aure ƙofofi ne da yawa. Ya halatta in matakin aure ya mutu ya kai ya mutu, ya mutu, amma dai ba irin yadda mutanenmu suke kashe auren nan, gaskiya bai dace, gaskiya bai dace. Mutum zai zauna da mace shekaransu 20, 25, rana ɗaya ya sake ta akan dalilin da bai kai ya sake ta, dalilin da shari'a ba ta yadda da shi ba. Wani sun zo suna shari'a a gabana, matar tana mai da magana, ya zare ido, ya zage ta, wai ina wasa da ke ne? Na ce kana wasa da ita, ƙaryan banza, a nan ne za ka zo ka buɗe mutane ido, wai kana wasa da ita. Haka ne, lokacin da mutane idonsu ya rufe sai su gagara sanin me suke faɗa. Gafa jama'a, wai ke ina wasa da ke ne? Na ce dalla ka fara ka ba mutane waje, kawai ku yi bayani, ku yi bayani. Mu ne za ka ce mana kana wasa da ita? Saboda haka dai akwai barna da yawa, akwai barna da yawa a cikin mutuwan aure, musamman mutuwan auren da babu dalili na shari'a a cikinsa. Idan aure ya kai mataki na shari'a ya mutu, babu laifi ya mutu. Jama'a mun fahimta? To haka yake baza tawago.